Fatalwar Shagon Alabo, wato shine kana ganin za su ba ta wasa da shi da Alasan Ogan Boye. Alasan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda sun da wasu daga suspension. Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobiyar, Alhaji Baban Gidan Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yusuf ya kuma da gidan mai suwa, Aminu Animation Manager mai Sokoto, Alhaji Dahir mai kemishi ko Kari Sahara, duka suka ce Allah sa wasa lafiya ta lafiya. Wanda wasa ne za a fafata, wato
Garkuwar Baban 'Yan Sanda, ɗan shekara 24, ɗan jihar Plateau.
ko babu shagon 'yan sanda, Ɗan jihar Plateau, cikin garin Plateau, wanda ke wakilcin Jamus. Sai abokin fafatawarsa Yusuf Usman.
Fatalwar Shagon Alabo.
Fatalwar Shagon Alabo.
Ɗan shekara 32.
Shekara 32 na dambe, ɗan Kaduna, wanda ke wakiltar Kudawa, ƙaramar hukumar mulki ta Rigasa.
Rigasa.
Wato gashi na ya ɗaga hannu, inda alƙali na tsakiyar Shagon Amadi shi ne zai kusa wannan wasa. Wato wasa ne Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda an fara wannan wasa a shekara ta 2016, inda Shagon Audu sun ga ɗauka shekara ta 2016, inda Garkuwar ya ɗauka shekara ta 2017, ya ƙara ɗauka shekara ta 2018, inda Ƙaliƙalin Bello ya ɗauka shekara ta 2019, Sarki Dogon Kyalle ya ɗauka shekara ta 2020, inda Dogon Mai Sarfasara ya ɗauka shekara ta 2021, aka yi hutu 23, 24, inda aka fara wannan wasa da ganin Bello ya ɗauka shekara ta 2020, ya sake ɗauka shekara ta 2025, an dawo wannan wasa shekara ta 2026, wanda wasa ne tsakanin Shagon Fitar Shagon Alabu, wanda ya ba wa Alasa
Fatalwa da ɗayan arewa suna kira. Na ce da kuɗi na mun ba sa mai tambaye.
Wato ya ce Alasan yaransa ne, ya ba shi wani kisa wanda Alasan kai tsaye ya samu cikin. Wanda na so in gaya muku adadin mutanen da suka rage a Guramada, da adadin mutanen da suka rage a Jamus, da adadin mutanen da suka rage a Kudawa, amma yanzu mu samu buwa adadin da Za mu samu nasara.
Kada mutum ya ce ana sa kuɗi ba a sa masa. Idan ba ka kama dambe.
Karfe 6 da minti 7 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan jami'ar da Makano, ina nasa Ogan Boye, Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Ogan Boye da shi da Sama'ila, Sama'ila Shagon Alabo daga ɓangaren Jamus, wanda Alasa dogon lokaci da ya ɗauka. Aka ba shi tara da kuɗi wanda ya kwanaki ɗaya 53, yau da kwana 50 ya ce masa sauran kwanaki 7, wanda wata biyu kwana 60, inda za su fafata wasa. Musa da Garba ga Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa Mai Agogo da gidan su zuwa Aminu Animation Manager mai Sokoto. Sama'ila.
Falle biyu ce. Ko kun yi
Irin alƙali na tsakiya kusa wannan wasa, gaisuwa ta al'ada. Nasa da kuma babu shagon 'yan sanda. Ni Sama'ila, Sama'ila Shagon Alabo. Sama'ila, nasa da kuma babu shagon 'yan sanda. Ni Sama'ila can gaba mai kallo. Gajiyar wa ruwa ga Alasa. Yana nan yanke yi jijjige. Alasa, a yasa rantse. Babu ni Sama'ila. Alasa. Alasa. Biyu. Biyu. Alasa. Alasa. Sama'ila.
Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Ni Sama'ila.
Biyu Sama'ila.
Sama'ila Shagon Alabo. Alasa. Tsakiyar baki.
Biyu Sama'ila.
Alasan. Alasan.
Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Alasan. Yana masa dakan hacca.
Roban ne kai.
Wa duka huta.
Alasa.
Babani dan tsaida. Dan tsaida. Ban iya rigima ba.
Sai dai wato Mamman Bashar Dan Liti Professor wasa ya musu gyara da cewa idan an busa ana da buƙatar a kai hannu a nuna alamar yadda ba cewa an raba su sama na comment section inda kuke ganin wannan doka wanda aka kawo. Tuni da alƙalin tsakiya ya da su wannan Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda ɗauki matsaya can ba mai kallo gajeren wando to kame duhu Bi Sama'ila hannun dama mai kallo gajeren wando wanda Alasa shiga mai kyau Bi Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda Bi Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda Bi Sama'ila Alasa Bi Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda kashi da yana da 18 Bi Sama'ila Alasa rataya Bi Sama'ila Alasa Alasa
Muhammadu Rasulullahi.
Alasa Bi Sama'ila Alasa.
La ilaha illallah. La haula fi sha'atillah. An busa. An busa.
Alƙali da tsakiya.
An koma fili. Ga damban nan a sha ruwa.
Alƙali da tsakiya zai da su fafata wannan wasa. Bin Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda Ogan Boyo ya yi iya ƙoƙarinsa ganin cewa ya ce su wannan wasa.
La ilaha illallah. Sai da agogo aka saboda matsalar da ta faru.
Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda Ya da su da
Alƙalin wasa ya maida.
12 dai wanda Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya ɗauki mataki ne daga tsakiya musu wannan wasa.
Ta zafa
Turka turka ta soma. Alasa kari a sauke Bin Sama'ila.
Gudawa ga nan.
Bin Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Kala ga naku. La haula fi sha'atillah.
Alasa.
Kai jama'a.
Sama'ila.
Wayo Allah.
Alasa.
La ilaha illallah.
Alasa na shayi da shi. Bin Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Dakon Asha.
Wayanda ana ɗauki madadi.
Bin Sama'ila. Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Bin Sama'ila. Wai. Wayanda wuya ba daɗi. Wallahi wuya ba daɗi.
Alasa Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda Bin Sama'ila ya yi total surrender.
Alƙalin wasa ya ce a koma wannan danna shi da hannu.
Inda alƙalin tsakiya ce tura ne Danna ne ba total surrender ba ne kamar da na faɗa.
Ga damban na ana ɗauki madadi.
Alasa!
Wayanda gaishe ka bi.
Yana tsaye.
Wallahi bi na aiki. La ilaha illallah.
Sama'ila Alasa Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda.
Karfa ta ɓaci.
Biyu.
Karfa ta ɓaci.
Biyu.
Karfa ta La ilaha illallah.
Alasa ya kai shi da yana da 18. Bin Sama'ila.
Zafa ta ɓaci. Zafa ta ɓaci.
Alasa.
Wuya ba daɗi. Abun babu daɗi.
Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya samu fureja.
Musa ya sha ruwa.
Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda kenan. Ya kenan ko. Sai dai alƙali na tsakiya wato ya raba wannan wasa tsakanin Alasa Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Bin Sama'ila.
Kusan wanda ya bai san ba dole sai ya sha wahala.
Karfe 6 da minti 59 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan jami'ar da Kano. Wasa ne tsakanin Masheki Wurkile da Shagon Mada.
Daga Alhaji Ibrahim Inyas Kwantagora ya ce a baka ₦5,000. Ba tun yanzu ya niyya ya baka kuɗi ba, amma babu hanyar da zai tura kuɗin inda kake. Ya ce tun damban ku da Ali Kanan Bello yake da niyyar ya baka kuɗi ga su.
Wurkile hannun hagu mai kallo gajeren wando baki, Masheki hannun dama mai kallo gajeren wando baki.
Ga ₦5,000 daga Alhaji Ibrahim Inyas
Shiga Auta Mama a kan karin Wurkilili inda ya masa dafa zamiyar kauciyar Wurkilili.
Ga wannan Sangwam ya ce ni kai na Musa ya
Auta Mama da Sayina Wurkilili.
Autan Mamma Mashaki, la ilaha illallah, duna barakata.
Shagunan digiri.
Wa Allah.
Wurkilili. Auta Mama ya tafi da kansa, ya faɗi ya tashi. Auta Mama ya kashe Wurkilili. Auta Mama Wurkilili.
Ga
Shi da alƙali da suke da su a wannan wasa, wanda kusa mana kuma mai gani a wannan wasa. Wurkilili Auta Mama, Wurkilili Auta Mama, Wurkilili.
La ilaha illallah.
Wurkilili Auta Mama.
Duna barakata Boris. Wai sai ne ko an fasa.
Auta Mama.
Mashaki.
Wurkilili.
Mashaki nan ba da wayo Allah.
Auta Mama ya cire hula ya je farin Wurkilili.
Ya aka yi a shagon dambe. Jama'a wanda suke gida da gida da waje, na farko abinda zan ce, muna godiya ga Allah. Kuma Jiya mun yi magana, muka ce duk wanda zai bata wannan damban, to Ubangiji Allah kai mana maganin shi kowaye. Na farko, mutane ba su duba sun ga ba wai 'yan damban suke cin abinci ba, iya masu talla a gidajen dambe sun yi yawa kuma suna cin abinci. Ku sani, tsakanin 'yan damben Gurmada da 'yan damben Jamus, yanzu yana nan wurin duk iskancin guda riga na fi kusa wannan iskancin, na fi kusa wannan mafiyancin. Idan ku je Gurmada, wani ne ya hana ku ku bar ku yi dambe da Jamus, to ya turo muku kuɗin mota, ku hau mota ku tafi ku faɗa shi. Kuma ya yi arewa, idan ma wani ne yake kisa muku da an kama ɗan damben Jamus, ɗan damben Jamus kada ya yi dambe, to ku sani shi ma ya turo muku kuɗin mota, ku kama ku da ku. Ku sani, wallahi wallahi ba za a fasa damben sarauta ba. Wallahi wallahi ba za a fasa damben sarauta ba. Idan da ga dama yanzu yanzu nan duk gaba ɗayan ku manyan 'yan damben nan zan kore ku, mu nemo ƙasa irin su Gurma da ɗan ƙasa, a yi naɗin sarki, kuma a bada takobi, a bada mota. Ku sani, ban taɓa yin abu na da baya ba. Kuma duk wanda muka samu daga cikin 'yan dambe ko kuma ɗan kallo ko wani mai bin ƙarƙashiya a cikin wannan abun nan ɗin, wallahi lazi la ilaha illa huwa, mun tani daloyoyinmu masu kyau. Kuma mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu yana nan yana kallon mu duk abin da muke yi. Idan kana so ka yi, za ka sha da mu, za ka sha da gwamnati. Don haka duk wanda ya san ba zai tsaya ya yi dambe ba, yana so ya kawo makirci, ko ya gyara ko kuma ya bar gari, ko ya gyara ko ya bar gari. Ni ba zan ɗauki wannan renin ba, ko ban ɗauka da ba, ba zan ɗauki wannan renin ba. Na farko, ko da ƴan kuɗi kuɗi yara ne, wallahi sai na yi dambe. Ba haka abin da muke so da mu yau ne ta wuce. Duk mai lissafi ya je ya yi lissafi. Idan kuma baka yi lissafi ba, wando ne ni daidai da kowa, ko bari ne, ko bari, ko kuma a tsaya yi. Da haka ina godiya. Idan ma kana nesa ko kana wani wuri ko kana wani ko wane ne ko ƙungiyar damben ne kai ko waye kake haɗa makirci akan wannan damben na sarauta, to ka sani ba za a fasa ba. Da haka ina fatan alkhairi, wallah kai mu gobe. Yana da mutunci mana, ba na son
Sai dai alkali da suke yada da su a wannan wasa, bayan mun ji magana Professor Dan Liti akan magana da ya akan a gyara wasa. Autan Mamman na sanyi na can bayan mai kallo wuri kilili dafa. Autan Mamman. Wato za ku kula da cewa dukkanin wasan da aka fafata a wannan gida an fafata shi tsakanin Kudu da Jamus, wanda Kudu ma da basu ba da wasa ko guda ɗaya ba, wanda mu kai da ba mu hankali da wannan ba sai da Mamman Bashar Dan Liti ya yi wannan magana wanda na a gyara, in za a gyara a gyara, in za a gere a gere.
Sanin wurin buguwa dambe.
Tamamman.
Ba kwaramniyar iska ba.
Autan Mamman war. Autan Mamman ya kashe yana ta 17, ya kawo ƙorafi da cewa
Ana cin kuna kwando ya kai ne.
Hannun wurgili da shagon mada ya yi. Ƙarfe 6 da minti 19 da agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan jami'ar Gaban Kano. Wasa ne tsakanin ɗan tabulin hannun dama mai kallo gajeren wando baki. Ai kullum garkuwar koje hannun hagu mai kallo gajeren wando ruwan toka. Ɗan tabulin. Kuɗe. Kullum garkuwar koje. Ɗan tablet.
Tsakanin ɗan tablet. Wai Allah.
Ai kullum garkuwar goje.
Yana tseren tablet na neman ya masa One shot.
Kafin shi ya shigo. Allah ya kullum ka ba hankali dan tablet ba.
Da tablet.
Eh, ƙarfi ya zo, tsoro ya kau. Wallahi ya ce yaƙi sai da manya-manyan nama, dan tablet. La ilaha illallah. Gaishe ka ayi kullum.
Dan tablet.
Ya ce Haka take, tsaya mana.
Kullum garkuwar Goje. Dan tablet.
Ka tsaya mana ba.
Yana bugun bankara.
La ilaha illallah. Gaishe ka dan tablet.
Da tablet. Ai kullum garkuwar Goje.
Dan tablet.
Dan tablet.
Tsaya mana.
Ai kullum garkuwar Goje.
Ka tsaya mana.
Dan tablet.
Wuya ba daɗi. Wallahi ayi kullum na gudu. La ilaha illallah. Wallahi na gaya ma ɗan tablet. Ƙarfi ya zo, tsoro ya kau. Haka take ɗan tablet. Gaishe ka, ƙarfi ya zo.
Dan tablet. Ai kullum garkuwar Goje. Alƙali da suke jera da su fafata dan batun na biyu wanda ake a nan jami'ar da Kano tsakanin dan tablet da kuɗe gajeren wando baki, sai a yi kullum garkuwar Goje wanda ke sanye da gajeren wando roto. Ka tuni alƙali da suke musu wannan wasa. Cirka cirka ta soma na tablet na lilo, a yi kullum garkuwar Goje na lilo. Dan tablet shi ba mai kallo gajeren wando baki inda ya kullum ya haye kayan tsarkarab. Tablet ai kullum garkuwar Goje. Dan tablet ya sha barasan hannu. Ai kullum garkuwar Goje ya yi abin da ake kira rawan kwambe. Ai kullum dan tablet dan ya sha da dan tablet, dan tablet, dan tablet. Ai kullum garkuwar Goje ya gwada wa dan tablet gogewa wanda tuni alƙali da suke da zuwa wannan wasa na tablet ya hannu alamar sun da tsaron da shagon dawo. Alƙali da suke zai da su wannan wasa, total surrender, dan tablet ya miƙa wuya. Ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'ar ke tare da ku kai tsaye, wanda wannan wasa ne tsakanin
Suwidi.
Bagon Dogo Mai Takwasara Gurma da hannun dama mai kallo, Sai shagon Madagwal Hannun hagun mai kallo daga ɓangaren Jamus, wato dan Sokoto, Ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal.
Shagon Madagwal. Shekara 27. Tambuwal. Bagere.
Inda za su fafata.
Daga hannun Kaba'ari Ibrahim Lawan.
Ibrahim Lawal.
Bahagon Dogon Dogo, ɗan shekara 20, ɗan jihar Kano, ɗan ƙaramar hukumar Fagge, Rijiyar Lemo, Gurmada, daga hannunka. Ta ga damban nan za a ci gaba.
Sai dai alƙali na tsakiya
Damban na Yarima. Damban na Yarima.
Sai dai alƙali na tsakiya busa wannan wasa, wato wasa ne na Yarima wanda an fara wasan sarauta shekara ta 2016.
Alasan ka shirya, Fatalwa ka shirya. Bayan wannan damban, Alasan Ogan Ɓoye ka shirya, Fatalwa Shago a Nabo ka shirya. Ta Shagon Madagwal.
Wanda auna bana
Waya kai ne.
Hanyar
Dan Allah, Shagon Madagwal, ka buge Bahagon Dogon Dogo.
wasa ne
Wallahi kaga Sangwam ya taso.
Badame da Bahago.
Ya ci za a yi dabba da Bahagon Dogon Dogo. Wallahi Sangwam, Sangwam daga Kawoji ya taso. Wai Allah, la ilaha illallah. Na nesa na buro kai kallo. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga damban na an take Tsakanin Shagon
Bahagon Dogon Dogo. Bahagon Dogon Dogo, shiga mai kyau.
Da shi da Bahagon Dogon Dogo.
Dogon Dogo.
Gashi na ana ɗauki magani, za a yi ne ko an fasa? Wai Allah, Shagon Madaban, Allah san ya gara, Autan Mamman ya gara, na ga Dogon Shamsu ya gara, na ga Bahago ya gara, na ga Makel ya gara, na ga na Karkar da ya gara, ga Jiniyo ya gara, na ga Ɗan Daba ya gara, Bahagon Inda ya gara, Dogo Ɗan
Bahagon Dogon Dogo.
Kuma sai ga ai kulli shi ma ya gara. La ilaha illallah. Ka jama'a, da Hausa ya gara shi ma. Muna jiran arewatawa, muna jiran kudawa. Wai Allah.
Ga damban na ana ɗauki malami. Eh, muna jiran Kudawa, muna jiran Gurmada. Shagon Madagwal, wallahi ka zo jami'a da Allah. Shagon Madagwal, buge ba hagon nan mu wuce. Shi kadai ne ya tsaya mana a wuya a Gurmada. Da Allah buge shi, Shagon Madagwal, Shagon Madagwal. Wai Allah, wai Allah, gaishe ka Bahago, gaishe ka Bahago. Wallahi Bahago ya ce ƙarya ne, tare da ni Gurmada ba gudu sai yaƙi. La ilaha illallah. Kai jama'a, ka ji escort har da zagi. Gaya mar yake ga yadda za ka yi. Escort har da zagi, kai na zagi escort wani ne kawai. La ilaha illallah. Wai ya aka yi ne, Shagon Madagwal? Eh, Shagon Madagwal. Na ga Lagada ya dawo ɓangaren kudu, ya aka yi? Eh, ya ce yau ba shi tare mar ya dawo. Shagon Madagwal, wai Allah, da Allah, Shagon Madagwal, wuce da shi mu gama, gama da shi dan Allah.
Shagon Dogon Dogo.
La ilaha illallah. Ture, wai Allah, za a yi ne ko an fasa? Shagon Madagwal, Bahago, a sha ruwa.
Alƙali da suke zai da su fafata wannan wasa na neman ɗan yarima na sarkin sarauta, masarauta da ake fafata da Kanon Dabo tsakanin Shagon Madagwal da mafi kallo gajeren wando ruwan toka bai sa
Ga dabban da an koma turmi na
Ana da mafi kallo gajeren wando baki.
Gaskiya Bahago, wallahi jami'a ya zo fito hago. Wai Allah, na ji an ce a Sokoto ma an rabta Bahago. Don Allah a nan Kano ma a yi ta mana Bahago. La ilaha illallah. Shagon Madagwal da shi da Bahago, Bahagon Dogon Dogo. Wai Allah, na nesa da buro kai kallo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai za a yi ne ko an fasa? Wallahi Madagwal, Shagon Madagwal Sun karanta mishi, sun ce ya daina tashi.
Dogon Dogo. Da barawo.
Kuma in kana tsaye ma za a cimma Shagon Madagwal. Wallahi sun karanta mai ya daina tashi. La ilaha illallah. Gaishe ka Shagon Madagwal, gaishe ka Bahagon Dogon Dogo. Za a yi ne ko an fasa a turmi na biyu? Wai na nesa da bulo kai kallo, me ake jira? Har yanzu ba point. Wai Allah, ba point balle kisa.
Shagon Madagwal ya killace Shagon Madagwal a bugu 18, wanda Shagon Madagwal ya kwanta, bugu guda ya wuce da shi.
Alasan ka shirya, fatalwa ka shirya.